All right, thank you very much. Thank you very much for joining us. This is Serious Matters on ONIF TV. Well, it's a weekend edition, so let's just enjoy ourselves while we just watch this very short video of some PDP Adamawa women who actually physically burnt their party cards to join the party that has been said not to have a structure, and that's the Labour Party, which of course is making the round, has become a movement, not just the party but the person of Peter Obi. And so let's watch this video very quickly. Just watch this video. Just watch this video because our own not to bring the matter here. May we discuss them, and as we discuss, we will see, let's drop our comments and just see how we can relate. Watch this video.
Sama da mutane 700 ne suka sauya sheka daga jam'iyyu mabambanta zuwa jam'iyyar Labour Party a jihar Adamawa domin ingancin da jam'iyyar take da shi a cewar su. Daga cikin waɗanda suka sauya sheka zuwa jam'iyyar dai sun hada da wasu shugabannin jam'iyyu na wasu gundumomi a jihar. Wasu ma daga cikin waɗanda suka shiga jam'iyyar ta Labour Party dai sun tattara katin tsohon jam'iyyarsu wadda aka kona a gaban shugaban jam'iyyar.
Barkan ku dai, mun yi murna. Labour Party tana marabtan kowane mutum da ya shirya mu yi tafiya don alamar haske ya nuna ga Labour Party. Otumba da kuna ji, Otumba nan mutum ne wanda ya kamata yau shi zai canja mana Adamawa, zai canja mutane da yawa, zai canja shi, zai canja duk wani wanda yake kawo mana damuwa a ƙasar nan. Za mu samu gyara da ya kamata ya cancanta. Jama'a, a ciyamomi na sauran jam'iyyu da bakinmu da kuka zo, wannan party ta marabce ku, ta karbe ku, mu yi tafiya tare, mu yi ayyuka tare. Barka dai jama'a.
Baya ga marabtar su da shugaban jam'iyyar ya yi, sun ko nuna goyon bayansu da dan takarar jam'iyyar.
Amma mun ga Otumba mutumin kirki ne, mun dawo duka wannan tare da gaba mun dawo.
Labour Party from top, from top.
Alhamdulillah, dama mun daɗe muna neman wanda zai yi mana adalci a Adamawa, wanda kuma zai yi mana ya ma iyalinmu, ya ma ƴaƴanmu. Idan kun ga logo na Labour Party, iyali ne. Progress, peace and progress, ma'ana zaman lafiya da kuma cin gaban ƙasa. Adamawa State! Adamawa State! To, alhamdulillah, Allah ya ba mu sa'a. Muna da mutane.
Aƙida wanda zai tattala mana tattalin arziki. ‘Ya'yanmu matasa suna zube babu aikin yi. ‘Ya'yanmu sun yi karatu ba aiki. ‘Yan kasuwa jari ya karye babu. An zo ajiye mutane a gida lokacin corona, kowa ya cire jarinsa. An koma babu tallafi daga gwamnati, wahala kawai ake sha. So shi ne muka zauna muka yi shawara, muka duba, muka dubi wannan bawan Allah, shi ne mai zuciyar tausayi wanda dama baya cikin gwamnati.
Well, maybe we should just hold it on there.
Dukiyarsa ba a gwamnati ya tara ba.
It will also interest you to note that these women who are making their allegiance to the people, I mean the Labour Party, known in this particular video, are from Adamawa State. And if you don't know and you want to know, you should know that you should be informed that Adamawa is the sitting home, is the home of the candidate of the People's Democratic Party. That's Alhaji Atiku Abubakar. And so we've seen this happen there. I've said times and again that the issue of Peter Obi is no more just an issue of party. It's not an issue of a party does not have structures. And a lot of you have come out to say, oh, it's not that, it's not. Even though I now have discovered that the trend of noise makers have reduced, and unfortunately some have become a bit abusive. They now use abusive words against people in the opposition and all of that, which, like Peter Obi said when he went to Osun State, he said that you come with fight, the Labour Party will always return it with love. And so it's not an issue of love. And recently, earlier on today, we saw some youths in Osun State, erecting a billboard For Peter Obi. Of a party, it's an issue of a movement for a change. Because like I've been saying since this election issue and all of that started, I've been saying that, look, the election of 2023 is a game changer. It's a game changer for Nigeria. And it will either go for good or for bad. And so our prayer is that it will go for good. And that's why you see everybody is trying to get PVC, everybody is making their moves, everybody is trying to make sure they get their PVC so that we will decide the destiny of Nigeria come 2023. So it's not an issue of, oh, it's my turn or I'm supposed to. No, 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 no. If that was last year, then that might have gone. But then as it is now, people are taking their lives and destinies in their hands. Look at the security alerts that are moving around, that are going around with bandits taking over almost every part of the country and all of that. It's not going to be allowed. It won't be accepted. It won't be taken. And so, and I think a majority of us believe that it's an issue of leadership. It's an issue of leadership. And so let's watch the remaining part of this video. Let's listen to what these women have to say, what these people have to say in taking this decision. Why did they take this decision? Why do they now suddenly believe in the Labour Party? So let's watch the rest of the video.
Ya yi amfani ne da zufansa da ƙarfin shi wajen tara dukiyarsa. Sai ga halin da mutane su suke ciki, talakawa, to kuma shi Allah ya hore mai. Me ya kamata ya yi? Ya zo ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangin da muke ciki. Shi ya sa ya amfani da dukiyarsa da iliminsa don ya fitar da mu daga cikin wannan hali.
Umar Mustapha Otumba of Ekiti shine ɗan takarar jam'iyyar ta Labour Party a jihar Adamawa. Ya ko marabce su tare da yi wa al'umma albishir da cewa jam'iyyar ta fidda ɗan takarar da zai cire musu kitse a wuta, kama daga matakin shugabancin ƙasa da kuma na jiha.
Barkanku da zuwa. Yau muna marabtan wasu jama'a ne da suka shigo mana jam'iyya daga jam'iyyar da ake kira NNPP. NNPP daga Yola South. Muna da chairman na ward guda biyar wanda suka shigo. Muna da kuma jam'iyya executives na party mutum 700 wanda suka bar jam'iyyarsu na NNPP suka dawo Labour Party. Kada a manta jama'a, NNPP din nan da jam'iyyar NNPP da inda mutanen nan suka fito nan ne gidan shugaba ɗan takarar gwamnansu. Idan ɗan gidan ɗan takarar
These are prominent people, prominent personalities in Adamawa State. This is a prominent person. So you cannot, don't, I don't want us to get it wrong by saying, oh, the Northerners and all of you, some people even go, some of our candidates now go to, everything they are doing now is in the north. They, everything in the north. They feel that the southeast and southwest. In fact, one person called a Mr. Jollof or what have you. I don't expect anything good to come out of Jollof anyway. Jollof is just food and it's used for party everywhere. You find it at all parties. You find it at all parties. That tells you how useless it is. It coming out to say that they don't, so person does not need southeast votes. He doesn't need southwest votes. He doesn't need a particular part vote. Oh, so whose votes do you now need? Is it the vote of the Northerners? Ah, don't say that. Oh, I saw somebody say on one of the platforms earlier on today, he said, I'm afraid. Is that because as it is going so far so good now, more than 45%. More than 45% are already going with the movement of Peter Obi. And consider the Northerners, they are already moving in that direction, and that's what you are seeing here. We tend to now want to believe in somebody who is young and vibrant. And like somebody said, we are looking at him like the Barack Obama of Nigeria. And so let's continue. Let's hear the rest of this video so that you know. But make sure, feel free to drop your comment, make them simple and civil. What do you think about this decision by this woman? And how much do you think is going to contribute to the movement of Peter Obi in Labour Party? Because Labour Party is up there now, not because Of a past. I mean, if Peter Obi had not been in Labour Party, maybe we would not be hearing of Labour Party, and maybe the quarrel would have been, it would have been more of NNPP, not Labour Party. But because Peter Obi is there, and look at the reception at Dunamis 2 days ago. Look at the reception. Look at the, you know, when prayers were being offered and all of that. Let's watch the rest of this video, then we'll continue. But just feel free to drop your comment and also like our videos, share our videos with others. We'll appreciate. Thank you.
Ran gwamnan su sun ce ba su yarda da wannan tafiyan ba, to ku kasa kunne ku ji, sauran local government za su bi. Ba mu fara komai ba, ba mu yi komai ba, ba mu sa billboard ba, ba mu sa poster ba, ba mu yi wani radio program ba, mu yi komai ba. Amma ga shi nan ana shigo mana saboda me? Saboda hasken wannan jam'iyya. Mu a yau muna alfahari da shugaban ƙasarmu, wato Dr. Barrister Peter Obi. Wannan mutum ne wanda ya yi gwamna a Anambra shekara 8 ko shekaru 8 kamar da wasu kawo ke faɗa. Ya samu Anambra a matsayin state wanda ba abin da ake yi a wajen banda ta'addanci. Ya zo ya gyara state ɗin, ya bai wa matasa ayyukan yi, kowa ya bar titi, ƙasa ta yi kyau. Duk da haka ya bar gwamnati, da zai bar gwamnati ba kamar wasu ɓarayi ba, ya bar gwamnati dan gwamnati ya bar kuɗi naira biliyan 70, ya bar kuɗi dala miliyan 150. Kuɗin sallama da ake bayarwa wa gwamnoni miliyan 300, wasu miliyan 500 da motoci da gidaje, ya ce duk baya so. Jama'a, ƙasar nan tana cikin wani hali, amma kamar yadda muka sani, Allah baya rufewa ya kulle. Sai ya fitar mana da wasu mutane ƙanana waɗanda suke da aƙida, waɗanda suke da mutunci, waɗanda suka san mutuncin mutane, waɗanda suke bege ƙasar nan ta ci gaba, irin su Dr. Peter Obi. Babu yadda za a yi irin wannan ɗan takarar ya hau taragar mulkin ƙasar nan, sannan abubuwa su ci gaba da taɓarɓarewa kamar yadda suka taɓarɓare yanzu. Don haka
Okay, let me cut it here. Let me cut it here so that you have time. I will do you a favor by posting it on our page so that I will upload it for those of you who had issues with streaming. And of course, we have some network issues also. We are hoping that all this will become a thing of the past, soon as. But then the message has been passed. Please feel free to drop your comment once again, and like I would always say, please do share our videos with others. Thank you very much for watching. We appreciate you. God bless you and have a very wonderful weekend.
mu a Labour Party.